أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan darasi namu mai albarka wanda muke yin bayanin Alƙur'ani, wato shirin da yake da suna Alƙur'ani a makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam, wanda idan ba a manta ba ana biye da mu a zama da ya gabata muna yin bayani ne akan abin da ya shafi sunaye na Alƙur'ani, wanda idan ba a manta ba mun karanta kusan suna uku wanda Alƙur'ani wanda suke suna daga cikin wato sunayen Alƙur'ani. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, amma babu laifi idan ya zama da cewa mun ɗan yi wato mun ɗan koma baya akan ɗan abubuwan da muka faɗa a zaman da ya gabata. Daga farkon sunan da muka yi amfani da muka karanta shine wato muka kawo muka ambace shi, sannan kuma muka ambaci ma'anar shi, shine wato suna na Alƙur'ani, wanda shi wannan littafi wanda Allah subhanahu wataala ya sauko manzo mai tsira da aminci da shi ya fi shahara da wannan sunan Alƙur'an. Sannan kuma muka yi bayani akan abin da ya shafi wato sunan shi, ɗaya daga cikin sunayen shi wato Alfurqan. Sannan kuma a cikin sunan Alƙur'ani akwai azzikir, wanda duk mun ambaci wato mun ambaci ma'anarsu da kuma waɗansu abubuwa wanda yake muka ambato waɗansu ayoyi wanda waɗannan kalmomi suka zo a ciki. Sannan kuma muka yi ambaci waɗansu abubuwa har wala yau wanda yake suna da alaƙa da irin wannan ayoyi ɗin, wanda za mu ga cewa tafsiri ne na Ahlul Baiti alaihimussalam. Idan kalma ta Alƙur'ani idan muka duba aka lura za a ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan littafi nashi Alƙur'ani, wanda za mu ga cewa shi da ke Alƙur'ani littafi ne wanda ke yaren shi Larabci ne. Shi sa za mu gani a ɓangaren na abin da ya shafi ilimi na Larabci, na harshen Larabci, abin da ya shafi ƙa'idoji na Larabci da sauransu, za mu ga cewa Alƙur'ani da Allah ta'ala ya saukar da shi da wannan yare na Larabci, idan muka duba za mu ga cewa gabaki ɗayan shi tun daga farkon abin da aka saukar har zuwa ƙarshen abin da aka sauka Alƙur'ani, za mu ga bai saɓa wa ƙa'idodi da aka sani na Larabci ba. Sannan bayan haka har abin da ya shafi ilimi na balaga, za mu ga cewa Alƙur'ani bai saɓa wa waɗannan ilimi na balaga ba. Kai bilhassali ma sai zama na cewa duk wani ilimi da ya shafi ilimin ƙa'idoji na Larabci, to Alƙur'ani wato Alƙur'ani shi makaranta ne na wannan ilimi ɗin. Haka ma abin da ya shafi duk wani ilimi na balaga, za mu ga cewa shi Alƙur'ani sai dai a koya daga gare shi, ba dai a zo da wani abu wanda yake ya fi wanda Alƙur'ani ya zo da shi ba. To saboda haka waɗannan ilimummuka, ilimi na Na harshen Larabci da kuma ilimi na balaga, za mu ga cewa ilimuka ne wanda yake sun yi bayani dangane da abin da ya shafi cewa shi Alkur'ani bai saba wa ƙa'idoji na Larabci wanda mutane suka saba da su ba. Wannan kenan. Sannan har wala idan muka duba za mu ga Alkur'ani dai idan za mu iya amfani da shi na wajen ilimi abin da ya shafi abubuwa da suka faru a lokacin manzo mai tsira da aminci, lokacin da ake saukar da wahayi, za mu ga cewa to Alkur'ani zai zama cewa ya zama wato littafi wanda yake za a iya amfanuwa da shi, za a iya fitar da ilimuka na abin da ya shafi ilimi na sababin saukan irin waɗannan ayoyi ɗin. To wannan kenan a taƙaice dangane da abin da ya shafi kalma ta Alkur'ani kenan, wanda yake a karatunmu da ya gabata mun yi bayani a kai. Sai kuma kalma abin da ya shafi alkitab, wato littafi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin littafin sha'uzu billahi minash shaitanir rajim dangane da ita wannan kalma ɗin alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi a cikin Alkur'ani, wato kalmomin alkitab sun zo a cikin Alkur'ani wurare da daman gaske. Daga cikin irin wannan wurare da suka zo shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake dama mun faɗa, mun karanta wani abu a karatunmu da ya gabata, za mu ci gaba ne kenan. Allah ta'ala na cewa thumma awrathana alkitaba allazina istafaina min ibadina. To idan muka duba a cikin wannan aya ɗin za mu ga cewa akwai kalma ta alkitab, wanda wani lokacin shi wannan kalma ta alkitab kamar yadda za mu gani a nan gaba tana nufin wato littafi wanda yake cikakken littafi da wanda yake na da bango guda biyu, abin da yake tsakiya ana kiran shi littafi. A wani waje kuma za mu ga cewa a'a, ba haka ba, takadda ana iya ce mata wato kitab, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta a cikin Alkur'ani da wannan, ko kuma a waɗansu ayoyi su ma an kira su da waɗannan, wanda a nan gaba za mu gani. To wannan kamar yadda ya zo a cikin littafin Usulul Kafi dangane da wannan aya ɗin, dama na ce ba kawai idan muka zo kan aya za mu ambaci kawai mu ɗauki abin da muke buƙata kawai mai bayani akan shi. Misali kamar wannan aya ɗin da ce sun ma'awarasa na kitabar lazina stafaina min ibadina, sai mu ce wato idan muka lura Allah ta'ala ya ambaci alkitabu a cikin wannan aya ɗin, shikenan kuma sai mu wuce. To sai nake cewa ya kamata a ce duk wani abu da yake da alaƙa da aya ɗin, musamman ko da a gurguje ne, kuma yana da matuƙar amfani ya zama sha mun ambace shi domin amfanuwanmu, wanda aka samu daga Ahlul Baiti alaihi salam, to za mu karanta irin wannan domin mu ga abin da suka faɗa dangane da irin wannan ayoyi ɗin. To an tambayi Imam Jafar, wato Imam Bakir alaihi salam, dangane da ita wannan aya ɗin, sai yake cewa alkitabil lazi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Sai aka tambaye ke cewa dangane da as-sabiq a cikin wannan aya din bil khairat, sai yake ce abin da ake nufi shine as-sabiqu bil khairat a cikin wannan yana nufin imam kenan. Sannan kuma sai yake ce wal muqtasidu al-arifu lil imam. Sannan kuma wannan kalma ta muqtasidu tana nufin cewa wanda yake da masaniya da imami din. Sannan wazzalimu li nafsihi allazi la ya'rifu al-imam, shine cewa mutumin da ya zalunci kanshi shine wanda bai san imami ba. To wannan kenan. Sai idan muka duba za mu ga shi kalma ta alkitab yana nufin cewa abin da yake tsakanin bango guda biyu, tunda duk inda aka ce wannan littafi ne to dole za a sami bango guda biyu. Wani lokacin Alkur'ani ya yi amfani da wannan kalma ɗin ta alkitab yana nufin cewa abubuwa da aka saukar annabawa, wato littafi, ma unzila alal anbiya'i war rusul alaihim salam min kalamillahi ta'ala almuha ilaihim, cewa ita wannan kalma ɗin wa uridu bihi taratan wa qad istu'mila fil qur'anil karim, kalma ta Larabci ta alkitab an yi amfani da ita a cikin Alqur'ani taratan ma unzila alal anbiya'i wal rusuli alaihim salam min kalamillahi ta'ala almuha ilaihim. Wani lokacin An yi amfani da wannan kalma ta alkitab, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin abin da ya saukarwa da annabawa ne wanda aka yi wahayi zuwa gare su. Shi sa idan muka duba za mu ga cewa dangane da abin da ya shafi Annabi Yahya alaihi salam, Allah ta'ala yana cewa ya Yahya khuzul kitaba bi quwwa. Wato dangane da abin da ya shafi Yahya alaihi salam, ya kai Yahya, ka riƙi littafi wato da ƙarfi, wato ka karɓi littafin nan da muka aiko zuwa gare ka cikin mutunci, cikin girmamawa, cikin kuma muhimmanci, muhimmanta shi. A nan mun ga kenan da muka ce wani lokacin an ambaci kalmar alkitab. Alkitab, an kira Alkur'ani da suna alkitab, inda Allah ta'ala ke cewa zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, wanda a farkon zamanmu da ya gabata nan dangane da abin da ya shafi magana akan sunan Alkur'ani za mu ga mun kawo wannan aya din. To a nan ma mun kawo waɗannan ayoyi din wanda yake sun zo da kalma ta alkitab. A nan mun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dangane da abin da ya shafi Yahaya, wanda dama mun riga mun faɗa mun ce wani lokacin Allah subhanahu wa ta'ala wannan kalma ɗin ta zo a cikin Alkur'ani, amma Allah ta'ala ya yi amfani da ita wajen abin da ya shafi bayanin na abubuwa da aka saukarwa da annabawa. To shi sa za mu ga cewa yana cewa ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. A nan akwai hadisi na Imam Bakir alaihi salam yake cewa dangane da abin da ya shafi Zakariya alaihi salam, shi ma za mu karanta, duk da yake za mu ga cewa irin waɗannan abubuwan ba su da alaƙa kai tsaye da abin da muke bayani akai. Muna bayani ne akan abin da ya shafi sunaye na Alkur'ani da yake da su. Ko in mun ga dama za mu ce aya ta zo da wannan suna na alkitab, wannan kalma ta alkitab kuma tana nufin Alkur'ani ne, shikenan sai mu wuce. Amma wannan bana ganin cewa ya dace zamana cewa tsari na karatun namu ya tafi haka. Zai yi kyau sosai, zai ƙara wa karatun namu ado, ya zamana cewa da kuma fa'ida da amfanuwa. Duk abin da ya zo a cikin aya, ba duka ba, shi ma za mu ɗan faɗi wani abu wanda yake zai amfanar da mu sosai. Za mu ga wani abun a wani lokaci ya shafi abin da ya shafi tarihi ne, ko kuma abin da ya shafi wa'azi da sauransu dai haka, tarihi ko abin da ya shafi ɓangaren aƙida. In dai ya zo muka ga cewa ya dace mu kawo shi, insha Allahu za mu kawo shi. Shi sa a nan sai Imam Bakir alaihi salam a cikin wannan hadisi ɗin, da yake hadisin yana da tsawo, amma daidai gwargwadon abin da muke buƙata zan yi bayani. Yake cewa mata Zakariya alaihi salam, yaqul fi hadisin tawil, yaqulu fihi alaihi salam, Imam Bakir yana faɗa yake cewa mata Zakariya fawarithahu ibnuhu Yahya alkitab wal hikma wa huwa sabiyun saghirun. Cewa Imam Bakir alaihi salam yake cewa Zakariya ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai zamana cewa ɗan shi Yahaya ya gaje shi. Da me ya gaje shi? Ya gaje shi abin da ya shafi hikima da kuma littafi. Wannan littafi ɗin da ya zamana cewa Yahaya yana yi wa al'umma wa'azi da shi, mutanen shi wa'azi da shi, sai ya zamana cewa tun da yanzu baya nan, sai zamana Yahaya alaihi salam shine ya gaji wannan muƙami, wannan nauyi na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zamana cewa yanzu ya koma hannun ɗan shi Yahaya alaihi salam. To wannan kuma wa atayna hukuma sabiyan, yake cewa huwa saghirun, an bashi wannan lokacin yana ɗan ƙarami ne, wato bai kai shekaru na takalifi ba. Sai yake cewa amma tasma'u li qawlihi azza wa jalla, baka ji faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba yanda yake cewa ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya fa balaga falamma balaga Isa alaihi salam 7 sinin. Sai yake cewa baka ji faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba inda yake cewa ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. To yan uwa masu kallon mu, lokaci yayi, za mu je hutun rabin lokaci. Idan Allah ya yarda, insha Allah za mu dawo kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya. Da fatan za a dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu ɗora akan inda muka tsaya. Idan ba manta ba, ana tare da mu, muna yin bayani ne dangane da wannan kalma wanda yake tana nufin kuma sunan Alkur'ani ne. Daga cikin sunan Alkur'ani shine akwai wannan kalma ta Alkitab, wanda sai dai muka ce da muka shiga cikin yin bayani sai muka ce a wani lokacin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci waɗannan kalmomi ɗin a cikin Alkur'ani, wato wannan kalma ɗin Alkitab, amma tana nufin abin da aka saukar da annabawa wanda aka musu wahayi zuwa gare su. To sai zamana muna yin bayani ne dangane da wannan hadisi ɗin na Imam Bakir alaihi salam, wanda yake bayyana mana abin da ya shafi al'amari na Yahaya da kuma mahaifin shi Zakariya, wanda yake cewa Allah Ta'ala inda yake ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, yana nufin cewa lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ran Zakariya, sai zamana yanzu wanda ya gaji Zakariya shine ɗan shi Yahaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gadan masa daga mahaifin shi hikima da kuma littafi, wanda kuma yana ɗan ƙarami aka masa wannan wato baiwa ɗin. Sannan Imam Bakir alaihi salam yake cewa dangane da wannan aya ɗin, dangane da wannan al'amari na Yahaya, yake cewa falamma balaga Isa alaihi salam 7 sinin takallama bin nubuwa war risala hina auha ilai. Duk a cikin hadisin ne, lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya kai shekara 7, sai zamana cewa ya yi magana cewa wato da abin da ya shafi al'amari na annabta da kuma wato risala. Hina auha Allahu ilaihi, lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko, ya yi wahayi zuwa gare shi. Fakana Isa al-hujjata ala Yahaya wa ala nasi ajma'in. To sai zamana a wannan lokacin akwai Annabi Yahaya, amma sai zamana tun da Yahaya shi ba mursali bane, Isa ne mursali, sai zamana cewa Isa alaihi salam shine yanzu hujja ne akan Yahaya. Yahaya dole ne ya bi Isa, sannan kuma da sauran mutane. Sannan har wala yau za mu ga a cikin dai wannan hadisi ɗin, za mu ga wani hadisi ɗin wanda yake cewa akwai waɗanda suke cewa suke yin ishkali dangane da abin da ya shafi a'imma alaihimus salam. Wani imamin yana gadon wani imami lokacin da wannan imamin yana ƙarami, wato mahaifin shi zai koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar yin shahada, ko kuma an kashe shi, an sa mai guba ya ci, ko kuma a'a kisa ne kai tsaye aka masa. To za mu ga cewa imamin da yake gadon wannan imami ɗin ɗa kenan, za mu ga wani lokacin yaro ne ƙarami. To a nan sai ya zama na cewa Imam Bakir alaihi salam yana cewa dangane da wannan, yake cewa inna Allah ihtajja fil imamati bi misli ma ihtajja bihi fin nubuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kafa hujja da imamanci Kamar yadda ya kafa hujja da abin da ya shafi annabta. Faƙala, sai yake cewa ataina wal hukuma sabiyan, da Allah subhanahu wataala yake cewa mun ba shi hukunci yana ƙarami, walamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mun ba shi hukunci yana yaro, sannan kuma har wala yau annabawa idan suka yi shekara 40, misali kamar manzo mai tsira da aminci, sai da ya shekara 40 Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga al'umma a matsayin cewa shi ma'aikin Allah ne. Sai ke cewa faqad ya juzu an yi utal hikimata huwa sabiyun. Kenan a nan za a iya ba wa Allah subhanahu wataala zai iya ba wa wani daga cikin bayin shi hikima yana ɗan ƙaramin yaro. Wa ya juzu an yi utal hikima wa huwa bunu 40 sana. Kenan a wannan hadisi abin da za mu gani kenan, zai iya Allah subhanahu wataala mai yin yanda ya so ne, yana ƙarami za a bashi hikima, sannan kuma in ya girmama za a iya bashi hikima. Babu bambanci a wajen Allah subhanahu wataala, yana tafiyar da al'amuransa yanda ya dace, yanda ya so, haka Allah ta'ala yake yi. To saboda haka idan imami ya gaji mahaifin shi yana ƙarami, to zai zama na cewa wannan ba sabon abu ne. Daga annabawan Allah ma mun gani Allah subhanahu wataala ya ba su hikima, ya ba su annabta tun suna ƙanana, irin Annabi Yahaya alaihi salam da kuma Annabi Isa alaihi salam, wanda za mu ga ci Alkur'ani ya ambatan mana waɗannan al'amura ɗin. Sannan za mu ga ya zo a cikin littafin Majma'ul Bayan, yake cewa wata rana, tunda muna magana akan wannan aya ɗin nan, ya Yahya khuzul kitabi quwwa, yake cewa inna sabiyan qalu li Yahya, yara ƙanana sun ce da Yahya, izhab bina nal'ab, suke ce da Annabi Yahya alayhi salam cewa ka zo mu je tare da kai mu yi wasa. Lokacin wato kenan Annabi Yahya yana ɗan ƙarami kenan. Ƙala, Annabi Yahya sai yake ba da amsa yake cewa malil la'ibi khuliqna. Annabi Yahya alayhi salam yana yaro ne a wannan lokacin, sai yake ce masa a'a, ba fa Allah subhanahu wataala ya halicce mu ba ne dan mu wasa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu wataala kenan dalilin saukan ita wannan ayin kenan, wato bashi wannan hukunci da aka yi, sai zamana cewa Allah subhanahu wataala ya sauka masa ki cewa atainahu hukuma sabiyya, sai zamana cewa Allah subhanahu wataala yake cewa mun bashi hukunci yana ɗan ƙaramin yaro. Sannan ya zo a cikin tafsir Nuru Thaqalain, wannan hadisi din na Imam Ali alaihi salam ne dangane da abin da ya shafi Yahaya alaihi salam, tunda muna magana ne akan wannan kalma din, kuma an ambaci wannan kalma din abin da ya shafi sha'ani shi na Annabi Yahaya alaihi salam, wanda za mu ga cewa kalma ita ce kalma alkitab, inda Allah ta'ala yake cewa ya Yahya khuzul kitaba bi quwwa. To anan Imam Amirul Mu'minin alaihi salam, Imam Ali kenan, wata rana yake ci aka ce inna Allah, aka ce inna yahudiyan, yake ce an abai an abihi an abaihi an al-Husaini bin Ali alaihi salam qala, yake cewa inna yahudiyan min Yahudi sham wa ahbarihim qala li amirul mu'minina alaihi salam, cewa wani bayahude daga Yahudawan Sham, wato Siriya kenan, da kuma yana daga cikin manya-manyan malamansu, yake cewa da Imam Ali alaihi salam, fahaza Yahaya ibn Zakariya yuqalu innahu utiya al-hukma sabiyan wal hilma wal fahma. Yake cewa innahu utiya al-hukma sabiyan wal hilma wal fahma. Wannan ba Yahudan ya zo yana faɗa Imam Ali alayhi salam, amma akwai abin da yake so ya fitar dangane da wannan magana ɗin tashi, akwai abin da yake so ya nuna, akwai sakamakon da yake so ya fitar.
Bai san Imam Ali alaihi salam ya san abin da bai sani ba. Sai ke ce masa innahu utiyal, wato cewa shi Yahaya dan Zakariya an ba shi hukunci yana ƙarami da kuma dauriya irin wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba annaba da kuma fahimta. Wato Allah ta'ala ya masa hazaƙa kenan, ya azarta shi da hazaƙa irin wanda yake ba wa annabawa. Wa annahu kana yabki min ghairi dhanbin wa kana yuwasalu sawm. Wato shi wancan bayahudan yana ba Imam Ali kenan, yana faɗa masa. Bai san Imam Ali alaihi salam ya san wannan abun ma da abin da ya gabaci waɗannan duk ya riga ya sani. Yahaya alaihi salam ya kasance yana yin yawan yin kuka, sannan kuma yana wucewa da azumi, baya hutawa wajen azumi. Wato kenan kullum yana yin azumi, yana ɗaukan waɗansu ranaku ya ta yin azumi kullum kullum ba tare da ya yanke ba. Qala lahu Ali alaihi salam. To da Imam Ali alaihi salam ya ji wannan sai yake cewa to laqad kana kadhalika, ya ce eh lallai abin da ka faɗi haka wato babu saɓani, haka lallai kasance shi Annabi Yahaya alaihi salam. Sai ke cewa laqad kana kadhalika wa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi utiya afdalu min hadha. Sai ke cewa Imam Ali alaihi, wato Imam Ali alaihi salam yake faɗa, manzo mai tsira da aminci an ba shi abin da ya fi wannan abin da ka faɗa cewa Zakariya wato Yahaya yana da shi, to Allah subhanahu wata'ala ya ba Zakariya abin da ya fi wannan, wato ya ba manzo mai tsira da aminci abin da ya fi wannan. Yake cewa inna Yahya ibn Zakariya kana fi asarin la awthana fihi wala jahiliyata. Yake cewa Zakariya alayhi salam ya kasance, wato Yahya ya kasance a zamanin shi babu ba jahilai bane, ba zamani bane na jahiliya, sannan kuma babu gumaka. Masu kallon mu a mana afuwa, lokaci yayi za mu dakata a nan. Idan Allah ya ara mana tsawon rai, muna roƙon Allah ta'ala ɗin ya ara mana tsawon rai, a karatunmu na gaba za mu ɗora kan inda muka tsaya. Abinda na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne nake neman yafiya ni da ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.